Cikin wannan bidiyo za mu tattauna sabon hari da Iran ta kai kan Isra'ila cikin dare, wanda ya sake jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin tashin hankali. Yayin da rahotanni suke nuna cewa wannan hari ba ƙaramin abu ba ne, kuma yana nuna cewa Iran na da ƙarfin da za ta iya tunkarar duk wata barazana da ta tunkaro ta. Shin wannan zai zama farkon babban yaƙi ko matsakaici? Ku biyo mu domin samun cikakken rahoto akan wannan bayani. A daren jiya Iran ta ƙaddamar da hare-hare ga masu ƙarfi ta amfani da makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa wato drones. An ce wasu daga cikin hare-haren sun kai kusa da manyan wurare da Isra'ila, wanda ya janyo firgici a yankin da kuma tsakanin jama'a da ke zaune a ƙasar ta Isra'ila da makusantanta. Wannan ba shi ne karon farko ba, domin a kwanakin baya ma Isra'ila ta kai irin wannan hare-hare a jere. Abin lura a nan shi ne yadda hare-haren ke faruwa a dare, lokaci da jama'a ke hutawa, wanda ke ƙara tsananta tasiri da kuma firgici a zukatan al'umma. Masana sun bayyana cewa hare-haren na Iran ke kaiwa Isra'ila na zuwa ne a matsayin martani ga hare-haren da aka kai mata a baya wanda ya hallaka jagoran da juyin juya hali ta ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei. An kai hari kan wasu muhimman wurare a cikin Iran, an lalata wasu cibiyoyin makamashi na ƙasar ta Iran, an kuma kai hare-hare kan wuraren soja da ma'adanan makamai. Saboda haka Iran na ganin wajibi ne ta mayar da martani domin kare martabarta da ƙarfin iko da take da shi a idon duniya. Wannan ne yasa take ci gaba da kai hare-hare ba da tsoro ba, sannan babu ƙaƙƙautawa ƙasar ta Isra'ila da kuma sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen yankin Gulf. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda Iran ke nuna ƙarfi da kuma iko a ɗan ƙaramin lokaci. Tana iya harba makamai daga nesa sosai, tana amfani da drones wato jirage marasa matuƙi masu yawo lokaci guda, tana iya kai hare-hare cikin tsari da dabaru na yaƙi. Wasu masana sun nuna cewa Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ƙarfi a fannin makaman yaƙi. Wannan na nuna cewa Iran na nuna ƙarfi da kuma ƙwarewarta bisa dabaru na fagen yaƙi. A ɓangaren Isra'ila kuma, jami'an tsaro sun ce suna ƙoƙarin daƙile hare-hare ta hanyar amfani da tsarin kariya na sararin samaniya wato air defense system. Sai dai kuma duk da haka ba sa iya daƙile dukkan makamai da Iran ke harba musu. Wasu na iya wucewa su faɗa cikin ƙasar ta Isra'ila. Yayin da ita Isra'ilan kuma ke barazanar mayar da martani mai tsanani, wanda hakan ke nuna cewa rikici na iya ƙara tsananta a Gabas ta Tsakiya. Idan aka ci gaba da wannan rikici, zai iya haifar da yaƙi ko kuma faɗaɗa yaƙi a Gabas ta Tsakiya, shigar da wasu ƙasashe cikin rikicin, tasiri ga tattalin arzikin duniya, musamman abin da ya shafi man fetur da kuma kasuwanci na duniya. Haka kuma talakawa su ne ke shan zafi da wahala akan wannan yaƙi da ke faruwa saboda rashin tsaro da tsadar rayuwa da kuma asarar rayuka. Shin menene ke faruwa a gaba? Tambayar da mutane ke yi yanzu ita ce, shin Iran za ta iya ci gaba da kai hare-hare? Shin Isra'ila za ta iya mayar da martani mafi girma? Ko kuwa za a samu sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu da ke gwabzawa a fagen yaƙi? A halin yanzu alamu sun nuna cewa rikici bai kusa ƙarewa ba, alama suna bayyana cewa akwai saura. A ƙarshe, wannan hari na Iran ya sake nuna cewa tana da ƙarfin tsayawa tsayin daka da kuma tsayuwa kan ƙafafunta duk kuwa da matsin lamba da take fuskanta daga ɓangaren Isra'ila da ƙawayenta irin ƙasar Amurka. Shin masu kallo, me kuke tunani? Ku rubuta ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku sharing wannan bidiyo. Ku kasance da mu a shirinmu na gaba domin kawo muku wani sabon rahoto dangane da irin wannan dambarwa ta yaƙi da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Iran da kuma uwar gijiyar Isra'ila wato Amerika. Mu kasance lafiya.